A takaitattun labaran namu na yau za ku ji cewa Benjamin Netanyahu ya ce ya bai wa Hamas wa'adin zuwa ranar Asabar da su saki mutanen da suke garkuwa da su kamar yadda aka amince a yarjejeniyar tsagaita wuta, ko kuma yarjejeniyar ta wargaje. Netanyahu ya ce ya yi ganawa ta awa 4 da majalisar yaƙinsa, inda kowa ya bayyana kaɗuwa da halin da mutane ukun da Hamas suka saka a ranar Asabar suka kasance. "Dukkaninmu mun yi maraba da buƙatar Shugaba Trump na sakin mutanen zuwa ranar Asabar da rana, sannan za mu yi maraba da shirin da shugaban yake da shi na makomar Gaza, bisa la'akari da sanarwar da Hamas ta fitar na karya yarjejeniyar tare da ƙin sakin waɗanda ake garkuwa da su. A jiya da daddare, na umarci IDF da su haɗa kan sojoji a ciki da arewacin Gaza," inji Netanyahu. "Shawarar da muka yanke a majalisar ministoci ita ce idan har Hamas ba ta dawo mana da waɗanda take garkuwa da su a ranar Asabar, za a kawo ƙarshen yarjejeniyar kuma dakarun IDF za su koma yaƙar Hamas har zuwa lokacin da za mu samu galaba a kansu," inji Netanyahu. Duka a nan labaran suka zo ƙarshe. Ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa.